من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa. Allah ya sa wannan rayuwa tamu ta zamanto yardadda abun Allah. Yau ma kamar kullum Allah ya haɗa mu cikin wannan masallaci, Masjid Nurul Islam, inda muke ɗaukan darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, wanda yau muna majalisi na shida. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai shekaru 1442. Muna kuma cikin Suratu Ghafir, inda muka yi matsaya a ƙarshen aya ta 76. Cikin yardar Allah za mu tashi a farkon aya ta 77. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر إن وعد الله حق، وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصصهم عليك. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Allah ya ce: Fasbir inna wa'adallahi haqqun. Ibn Kathir yake cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala amiran rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bis sabri. A wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala yana umurtar annabinsa bisabri, da yin haƙuri, ala takdhibi man kazzabahu min qaumihi, a bisa ƙaryatawar da masu ƙaryata shi suke yi daga cikin mutanensa. Fa inna Allah ta'ala sayunjizu laka ma wa'adaka minan nasri wa zafri ala qaumika. Yake ce masa kar ya damu, Allah zai tabbatar masa da taimakon da ya yi masa alkawari da kuma rinjayen da zai samu akan waɗannan mutane, amma fa ya yi haƙuri. Wato shi aiki na alkhairi in ka soma shi, karkace a rannan za ka ga kayi an gama. Da farko dole sai ka ga kamar an rinjaye ka. To amma in ka daure, taimako zai tawo gare ka, rashin nasara zai koma a kan waɗannan maƙiyan naka. Shi yasa Allah ya ce da shi: Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Kar ka ɗauka a'a wai don kaga yanzu suna wulaƙanta ka.
Ku duba yadda aka yi ta yi musu wulaƙanci da farko. Duk wanda ma ya yi imani da shi a cikin garin Makka ya shiga uku. Ku ga inda aka yi wa su Bilalu, su Ammaru, su Yasir, irin wulaƙancin da suka rinƙa sha, amma suka daure, suka yi haƙuri akan wannan wulaƙanci na mutanensu. Don haka kai ma a yanzu ya kamata a ce ka yi haƙuri da dukkan wulaƙancin da za a yi ma, matuƙar akan gaskiya ne, matuƙar akan addini kake. Dole ne ki yi haƙuri da dukkan isgilancin da za a yi miki da wulaƙanci, matuƙar akan addini ne. Idan muka dubi tarihi, ba maza ne kawai jarumai ba, ba maza ne kawai ke da juriya ba, hatta mata an samu jarumai masu juriya. Ku dubi Sumayya, irin wulaƙancin da aka riƙa yi mata da ita da mijinta. An ɗaure su, an sa su sun kalli rana, an ɗora musu manyan duwatsu a ƙirji suna kallon rana. An yi ta yi musu bulalu a kan su yi ridda, su ce sun dawo daga goya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya, sun koma Walata, Uzza, Hubalu, sauran manyan gumakan mushirikai, su dawo akan addinin iyaye da kakanni na gargajiya. Su kuma suka ce babu juyawa bayan Allah ya shirye su. Har an kai ga za a sa mashi a farjinta, da haka har ta mutu. Yanzu azaba kaɗan faɗan yanzu zai ce ya bari. Ko? Wai wasu ne aka tare su a wani hadisin wani ɗan almara. Wai da aka tare su, sojoji suka fito da su suka ce, "Ku ne Boko Haram?" Ya ce, "Kai, ni ko sallah ba na yi." Aka ce, "To, to, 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 ku shiga mota ku wuce." Shi har ya daina sallah take.
Ko Asabar ma ba.
Eh, to sojojin kafirai ne suka ce, "A to, wanda baya sallah ba zai Boko Haram ba, je ka, je ka, shiga mota." Ce to ku bai ce, "A mu ma mun daina, mu ma mun daina sallah." Ka ji fa, lokaci guda shi har ya yi ridda. To ka duba wannan jarumta, ɗansu ne aka galabaitar da shi, aka ruɗa shi, har ya faɗi kalmar da idan ba a cikin galabaita ko a ruɗewa ba za a ce mutum ya yi ridda. Bayan da mahaifinsa ya mutu, mahaifiyarsa Sumayya ta rasu a azaba kawai na mushrikai. Shi kuma da ya faɗi wannan kalma sai suka sallame shi. Bayan da suka sallame shi, sai ya ruga da gudu ya je wajen Manzon Allah yana kuka. Mutane suka je suna cewa, ai Ammaru ya yi ridda, Ammaru ya yi kalmar kafurci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sam, Ammaru mumini ne." Daga kwakwalwarsa har ƙananan yatsunsa imani ne. Ya iso yana kuka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ya Rasulallahi, sun rikita ni, ban san sanda na faɗi kalmar kafurci ba, sai daga baya aka ce ga abun da na faɗa. Ya Rasulallahi, yanzu shi kenan na kafurta?" Annabi ya ce, "Baka kafurta ba, gobe ma in sun matsa ma ka faɗi." Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce duk mutumin da ya faɗi kalmar kafurci ya juya wa imani baya da gangan, to tabbas ya zama cikakken ɗan wuta kuma ya zama cikakken kafuri. Illa man ukriha, sai wanda tilasta shi aka yi, wa qalbuhu, zuciyarsa a lokacin, mutma'innun bil imani, Tana cike da imani, tana natse da imaninta. To a wannan lokacin ko da ya faɗi wannan kalmar, shi yana nan da imaninsa, don tilasta shi aka yi. To kun ga waɗannan jaruman na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsabar matsala da ƙuntatawa da aka sa shi a gaba fa, ya zo yana sallah a gindin Ka'aba. Ba wanda ya fi shi ‘yanci a Makka, shi ma ɗan Makka ne, yana da damar da zai zo ya yi ibada a gun. Amma saboda ya ce Allah ɗaya, suka zo su wani arne ya zo ya makare shi ta baya, ya ja shi, ya shaƙe shi, sai da ya kai ga yana shiɗewa. Sayyidina Abubakar ya zo ya ture wannan arnan, ya ce, a taktuluna rajulan, yanzu haka kawai za ku kashe mutum, an ya ƙula rabbi Allah, dan ya ce kawai Ubangijinsa Allah sai ku kashe shi. Haka kuma wani lokaci ya zo yana sallah, wani mutum ya duba, ya duba, ya ga wani wulakanci ya kamata mu yi wa mutumin nan ne. Ya ce akwai raƙumin wane ya mutu mushe a can, yana can ya rube, mu je mu ɗauko tumbin mu yaɓa masa lokacin da yake sujuda. Haka suka je suka cicciɓo wannan tumbin a ruɓe, saboda su yi wulaƙanci su ma suka daure warin, suka ɗauko hede sunkuya yana sujuda, suka jaɓa mar aka. Ya tsaya a haka cikin sujuda sai da ‘yarsa Fatima ta rugo ta zo ta cire mishi. To shi yasa Allah yake ce masa ka yi haƙuri, fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Kar ka yi tsammanin abin da suke yi a yanzu wai sun ci nasara a kanka. A'a, wallahi wa'adin Allah da ya yi maka, da taimakon Allah da ya yi maka, da ya ce zai maka irin wani irin taimakon da za a yi mamakinsa duk duniya, to yana tafe, lokacin zai zo. Waje alal aqibata laka, sai ya sanya aƙiba ta ƙarshe taka ce, walimani tabaka, da duk waɗanda suka bi ka fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. A nan duniyar Allah zai maido da shugabancin a hannunku, sannan a lahira za ku zama 'yan aljanna, su kuma suna wuta. Kaga taimako dai a nan an je magaryar tukewa kenan. A duniya Allah zai kwatan muku Jaziratul Arab gaba ɗaya, ku zama ku ne shugabanni. Mushiriki ko ba don Allah ba ma zai musulunta. Sannan kuma a lahira in ma bai musulunta ba, a lahira kuma dole ya zama ɗan wuta, ku kuma kuna aljanna. Allah ya ce fa imma, ko dai nuriyannaka, mu nuna maka ba'd alladhina iduhum, sashen abunda muka alƙawarta musu fi duniya, a wannan duniyar ku yi kaca-kaca da su. Wa kazalika waqa'a, haka kuma abun ya faru. Fa inna Allah ta'ala aqarra ayunahu, Allah ya faranta ran muminai a da shi da su da annabin su Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min kubara'ihim wa uzama'ihim, ta yanda Allah ya kama manya-manyansu shugabanninsu abidu fi yaumi badari, yanda aka ainihin wato zubar da su a ranar Badar. Ranar da aka yi Badar sai ga manya-manyansu, waɗansu sun koma gida a guje, waɗansu kuma an kwantar da su sun zama gawa, wanda kuma da suna ji da kansu suna tinƙaho. Kun ga yadda aka yi Badar. Bayan dukiyar tasu da suka zo karewa ta kuɓuta, Abu Sufiyanu ya ce musu ku dawo na kuɓuta. Suka ce ina, ai tun da muka riga muka fito sai mun je farfajiyar Badar, an kaɗa mana ganguna, ƙwayana'u, ‘yan mata marawa da mawaƙa sun yi rawa sun yi waƙa, mun yanka raƙumma, an yi dafuwa, an yi suya, an sha giya, an yi bidiri don a nuna wa duniya mu jarumai ne. Da suka zo Badar ɗin kuma suka koma a guje, ba a kaɗa gangar ba, ba a samu shan giyar ba, raƙumman nan suka bar su da kayan tarkacensu suka tsere daƙyar, sauran kuma aka kwantar da su a gun.
Kaga Allah ya fara taimaka musu. Domin Badar shine karon batta farko, taimako na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara samu. To shi yasa Allah ya ce, sannan shine Ibnu Kasir ya ce, sannan daga baya fataha Allahu alaihi Makkata, sai Allah ya bashi fatahin Makka. Kuma Makka da suke tinƙafo, sai ga ta yau Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da askarawansa ne kawai suke zazzaga ta. Kowa yanzu an yi jugum, an ci garin da yaƙi. Garin da da aka kore su, aka hudda su, to yanzu sun zo sun mallaki garin, sun zama mulkinsu ne ke tutiya a garin. Yanzu sai me? Ya tara su ya ce, yanzu me kuke ganin ya dace da ku? Yanzu in kai ne, ya za ka yi?
In same su in
Korakku aka yi, garinku ne, kuna da yanci, gidajenku, filayenku, duk mallakarku aka ƙwace. Wani ma daga shi sai shi ya fita, da 'ya'yansa da matansa duk aka hana. To yau gashi kun dawo kun ci garin da yaƙi. Ya kuke ga za ku yi wa nan?
Ni in ni ne na rama.
Kuma a can ɗin ma da kuka tsere fa suka bi ku, kaga sun bi su a Badar, ba su ci nasara ba. Suka sake bin su a Khandak, Uhudu, duka dai ba a ci nasara ba. To yau gashi an dawo an biyo su har gida. Da aka zo aka ainihin ce duk mutumin da ya shiga harami ya zama amintacce, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce, wanda ya shiga gidansa ya zama amintacce. Kowa aka yi ta gudu, mai shiga gida ya rufe, mai shiga harami ya shiga, mai shiga gidan Abu Sufyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwanta gindin Ka'aba, aka yi masa shimfiɗa, ya zauna, ya ce duk a fito. Suka zo kowa kansa ƙasa, da kuma su suke Eh, me kuke tsammanin yau zan muku?
Sun cika da tsoro.
Suka ce abun akun karimun Wa bunu akin karimin, ma nazunnu minka illa khaira.
Allahu akbar. Allahu
Yace haba, ai kai dan uwanmu ne na jini, kuma dama gidanku gidan karamci ne, kakanninka ma mutanen kirki ne, ai kai amintacce ne, ba ma zaton sharri daga wajenka, mun san za mu sadu da alkhairi don kai mutumin kirki ne, amma kuka ta mun wulakanci. A yau ne na dawo mutumin kirki? Ya ce to izhabu fa antum tulaqa.
Allahu akbar.
Ku tafi, kowa ya kama harkarsa. Eh, na yanta ku. A yanzu ba bayansa ne, ya ga dama ya sa musu sarƙoƙi, a rataya musu, a ja a tafi Madina da su, sun zama bayi, amma ya ce ku je, na yanta ku.
Allahu
Kowa ya je gidansa, an bar mar filinsa, an bar mar mallakar ka duk ka riƙe, kana nan ka samu yanci, na yafe mu. Manzon Allah ke. Na san in kai ne kam sai ka rama. Eh? Ya ce duk ya yafe musu. To yau gashi nan an samu fatahu Makka wasa'iri jaziratul arabi, sauran dukkan jaziratul arab, yankin ƙasar Makka ita ke ce masa jaziratul arab, gaba ɗaya ta zama ƙarƙashin shugabancinka insha Allah. Nan gaba haka zai faru, amma a yanzu ba sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Kar ka je gefen lungun kuwai ka ce sunna za ka kafa, ka ce shekara ɗaya kowa sai ya zama ahli sunna. Eh, sai ka ji jiki wallahi. Wulaƙanci Da harara da duk wani abu da da kake yi a hana, sai ka sadu da shi.
Ake ba a so.
Amma nan gaba sai wani ya dawo yana sha'awar ya shiga sunnan ma, ya shiga ba a san ya shiga ba. Ka san wani mai yi don Allah so yake in ya shiga a gane ya shiga. Eh, wai shi so yake a gane shi ma fa yanzu ahli sunna ne. To kowa ahli sunna ne, ba ya san ma ka shiga yanzu. Ka yi wa addinin Allah aiki lokacin da yake da wuya. Amma abu kowa ya gane lokacin kam ai wane gwaninta za ka yi wa Allah, a dole ka shiga ai. Amma sanda ake tsanar mutane, a sannan za ka yi. Do daga baya ba sun zo suna shiga musuluncin ba afwajan afwajan. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Jama'a jama'a, za ka ga yanzu kam ana sha'awar abu, amma sanda ake wahalar abu, To kowa sai ya ja baya, sai ya noke. A wulaƙanta sunna baka damu ba, a wulaƙanta littafin Allah baka damu ba, a wulaƙanta bayin Allah, waliyai, salihan bayi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam baka damu ba. Ba za ka goyi baya ba ka ce a'a, fitina, fitina.
Zaman lafiya.
Eh, ai ita wannan fitina da kake magana, ba abin da ya fi zama fitina kamar a zauna cikin shirka, ba fitina kamar a zauna cikin bidi'a.
Wallahi.
Allah ka kare mu. To shi yasa Ibnu Kasir ya ce, wato a nan fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, hakan ya faru yana raye. Yana raye ya ga taimako a Badar, ya ga taimako a Khandak, ya ga taimako shine gazwatu Ahzab kenan, ya ga taimakon Allah a Uhudu, gashi ya ga taimakon Allah a fatahu Makka. Sannan kuma ga su Jaziratul Arab, sauran waɗannan su Saƙif da ake ji da su, duk sun komo ƙarƙashin shugabancinsa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce au, ko kuma na tawaffayan naka, mu ɗauranka wani ɓangaren baka gani ba, sai daga baya sahabbanka za su rarake gurin. Haka kuma aka yi, don ya yi musu alkawarin za a ci Rome, za a ci Farisa, kuma haka Allah ya cika musu wannan alkawarin, sahabbai suka rarake gurin. Auna tawaffayannaka, ko mu ɗauki rayuwarka, fa'ilaina yurja'una. Yauwa, ko da baka ci nasara akan waɗansu ba, ka bar duniya ka koma ga Allah, to su ma gunmu za su dawo. In har ba su yi imani a duniya ba suka dawo gunmu kuma, to muna da maganinsu. Fa'ilaina, wajenmu ne, yurja'una, makomarsu take. Fanuziqahum, sai mu ɗanɗana musu al'azabar shadida, azaba mai tsanani, fil akhirati, ranar gobe kiyama. Sun makala jalla sha'nuhu musalliyar rasulahu.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصصهم عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Sakatare, kuna da laifi. Duk kajin garin nan da kanun tumaki ku bar Alaramma yana shaƙe da mura.
Allah ya saka.
A laifin ku ne. Kuna jin muryarsa a shaƙe mura. Allah ya ce walaƙad haƙiƙa arsalna rusulan min qablika, mun aiko da rusulan min qablika, manzanni kafin kai. Wannan kaga yana rarrashin annabinsa ne, ɗan gata. Karka damu, kafin kai mun yi manzanni, mun turo, kuma sun ga abun da kake ganin nan, a ƙarshe kuma su suke da aƙiba mai kyau. Kai ma a ƙarshe kai ne za ka ci nasara, karka damu. Mun aiko da waɗansu manzanni min ƙablika, gabaninka. Minhum, daga cikin manzannin, man qasasna alaika, akwai wanda mun baka labarin su a Qur'ani. Wa minhum, daga cikinsu, man lam naqasus alaika, akwai waɗanda ba mu gaya maka su ba. Kaga akwai guda 25 da aka ambace su cikin Alƙur'ani. Waɗannan sun fito ƙarara a cikin Alƙur'ani. Akwai kuma saura danƙam waɗanda Allah bai ambace su ba. Allah ya aiko da manzanni, annabawa da yawa. Ba dole ne sai ka san adadinsu, ka san sunayensu, la fa'ida fihi. Ba wata fa'ida da zai baka. Menene fa'idar da zaka nema, da ake nema a gunka? Imani. Eh, Allah ya aiko manzanni da yawa, shi kaɗai ya san adadinsu. Sannan kuma ana so ka yi imani da su, ka yadda da saƙon da duk aka aiko da su, ko kuma in ce aka aiko su da shi, ka yi imani. Shine abin da ake nema.
Adadul anbiya'i kaza, adadul mursalina kaza, adadul ulul azmi kaza. Ilimi ne. To amma
Allah ulul azami.
Ƙwarai kuwa, ulul azami minar rusuli ba ga sunan ba, su kama ya fili an faɗe su. Su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, Annabi Nuhu Rasulullah, Annabi Musa Kalimullah, Annabi Isa Ruhullah.
Allahu akbar.
Su ne ulul azami minar rusuli. To kaga waɗannan su ne ulul azami. Saura kuma guda guda nawa aka ƙirga a nan?
Guda biyar.
Akwai kuma guda 20 waɗanda suka zama cikon 25 wanda suka zo a cikin Ƙur'ani. To akwai kuma wanda ba a ambace su ba. To shine Allah yake cewa daga ciki akwai wanda mun gaya muku su, akwai kuma wanda ba mu gaya muku su ba. Akwai kilafa wanda waɗansu suke cewa su kaza ne, wannan su ce su kaza ne.
Shi ne aka ce man 120,000.
Eh, akwai riwayar da ta kawo haka, akwai wanda kuma ta ce dubu ba hakan ɗin ba. Don haka na ce ba wai fa'ida ba ne gun ɗalibi ko mai shauraron wa'azi sai ya san adadin. Don in ka san adadin, mene ne? In kuma baka sani ba fa?
Ba komai.
Amma imani da su fa wajibi ne. Kun gane wannan? Imani da su shine wajibi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, har zuwa ƙarshe. Sai ya ce a ƙarshe ku ce duk kun yi imani da su, kar ku rarrabe kowa daga cikin manzanninmu. Ku ce kun yarda da wannan, ba ku yarda da wannan ba, sai ku zama kamar Yahudawa, kamar Nasarawa. Yahudu ba su yarda da wasu annabawan ba, ba su yarda da wasu manzannin ba. Nasara ba su yarda da wasu annabawan ba, ba su yarda da wasu manzannin ba. Yanzu Yahudawa, Annabi Isa ba su amince da shi ba, ba su amince da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Su Annabi Musa, Haruna da abin da ya kama kasa da su, su Annabi Ibrahim sun yarda, amma ba su yarda da Isa ba, ba su yarda da Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To su kuma annabi, su kuma Kiristas, su kuma ba su yarda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai ware ɗaya daga cikin annabawan Allah ya yi imani da wasu ya bar wani, to imanin bai da amfani. Amma mu kaga mun yi imani da Annabi Ibrahim, Annabi Hudu, Annabi Salihu, annabi, har ka gama lissafawa ka zo kan Annabi Musa da Haruna, shine dai wanda Yahudawa suke tinƙaho da shi. To mu mun fi su ma son shi. Haka kuma Annabi Isa, waɗanda har su kuma Nasara Kirista har suke masa shirka su ce ɗan Allah ne ko Allah, mu kuma har mun fi su imani da shi. Shi yasa aka ce idan har Kiristoci za su shiga aljanna don son Annabi Isa, to musulmai za su shiga don suna son shi. Idan kuma Yahudawa za su shiga aljanna don son Annabi Musa, to musulmi zai shiga don yana son Annabi Musa.
Allahu akbar.
Amma idan har musulmai za su shiga aljanna don son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to su ba za su shiga ba don ba sa son shi. To kaga mu ta ko ina mu kawai daidai ne.
Insha Allah.
Duk mun yi imani. Don haka Allah ya umurce mu mu yadda da kowane manzo, mu yadda da kowane mursali, mu yi imani. Kar ka tsani mutum don wasu waɗanda ba sa son ka suna son shi. Kar ka zama kamar yanzu. Kwarai kuwa, yanzu idan wasu suna yin abu ba ƙungiyarka ba ne, ko da ƙur'ani ya ce ka he ka ce kai wannan in na yi za a ce na zama ɗan izala. To amma ƙur'ani ya ce a yi. To yanzu da yawa me yasa Nasara suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Don in an yi haka su ma za a ce sun zama musulmai. Ko ba haka ba ne? To kai ma sai ka zama irinsu. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi shi kawai. Ko da Yahudu suna yinsa, ai ba Yahudu ka bi ba, Allah ka bi. Yanzu duk abin da kafirai suke yi, kuna tsammanin babu shi a musulunci wani?
Akwai.
To yanzu sai ka ƙi ka ce ai arna ma suna yi, ni ba zan yi ba.
Ba zai yi ba.
Eh?
Wallahi ba zai yi ba.
Ai da yawa mutane gaba da wasu na sa su su ƙi yin addini. Kuma Allah ya hana mu, ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Kada gaba da waɗansu mutane Ya kai ku ga har ku kasa adalci, ku zama azzalumai. I'dilu, ku zama adilai. Huwa aqrabu littaqwa. Duk yanda mutum yake, in ya zo da abu, in gaskiya ne, ka karɓi wannan gaskiyar ka yi, don ba shi ka bi ba, Allah mai gaskiya ka bi. To amma mu ba haka ba ne. Wani idan ya zo ya ce, a'a kai, waɗannan ai yan ɗariƙa ne suke irin wannan, mu ma ahli sunna in muka yi zama kamar yan ɗariƙa.
Kuma sai ya yi wani abu da suke yi.
To wannan ai Allah ne ya sa ka, don wasu yan ɗariƙa suna yi sai ka daina. Ko kuma shi ya ce, kai, wannan yan izala suna yi, ba za mu yi ba. Ko kuma a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, a'a kai, waɗannan yan izalan Kaduna ne suke yi, mu assalamu alaikum ɗaya za mu yi.
Sallama ma daban-daban ne.
To fi sabilillah, yanzu wannan akwai adalci?
Babu.
Duka babu ne? Duka akwai. To ahli sunna na gaske shi ko ina gaskiya ta zo masa karɓar ta yake. Kun gane wannan? In dai ahli sunna na gaske ne, kowane ɓangare ne ya faɗi gaskiya, to gaskiyar za ka bi ba ɓangaren ba. Sai ka bi gaskiyar. Gaskiyar waye mai ita? Allah. Mu riƙa fahimtar wannan. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, su suke yin ainihin ta'assubanci da ɓangarensu, ba addinin gaskiya ba. Nasara su suke ta'assubanci da ɓangarensu kawai, ba addini na gaskiya ba. Amma musulunci su suke kare addini, su suke kare manzon addini, su suke kare littafin addini. Ko da wanda yake mushiriki yana abun, sai su ce wannan namu ne damu. Wani bai sa su su daina, kuma wani bai sa su su yi. Yawan taro don ana abu ba sa ce a'a ai tun da kaga duk jama'a suna yi, to mu ma gara mu yi don a zauna lafiya. Ahli sunna baya haka. Sai in akwai shi a ƙur'ani, sai in akwai shi a sunna. Kuma don ainihin duk jama'a sun tsani abu ba zai sa ya ƙiyinsa ba, matuƙar akwai shi a ƙur'ani, matuƙar akwai shi a sunna. To wannan ita ce ɗabi'a ta sunna. Me sunna? Hanyar manzon Allah da ya zo duk duniya ba sa son tauhidi. Da sai ya ce a'a, tun da duk ba a so Allah, mu haƙura kawai, ka bar ni in zauna lafiya da mutane na. Hakan ya zauna shi kaɗai a duniya, sai da ya tabbatar da cewa Makka da yankinta gaba ɗaya sun zamanto masu kaɗaita Allah. Saboda jarumta, ba jarumi a duniya, ba a taɓa yin jarumi irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Jarumta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a haƙura kawai, an gama jarumta. In aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, jarumta ta ƙare. To kuma mai koyi da shi duka haka ake so ya zama jarumi. Kar ka zama matsoraci. Mumini bai kamata ya zama matsoraci ba. Karaya, razana, firgita, kwaɗayi, sha'awa, son a yi da ni, wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne. Ba ɗabi'ar mumini ba ne. Mumini kawai me Allah ya ce, ya ya kamata in yi ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ana so ko ba a so, wannan shine ɗabi'ar mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Yace in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, ko dai mu nuna maka sashen abin da muka alkawarta musu a wannan rayuwarsu ta duniya, ka yi galaba a kansu, ka dawo kai ne sama da su, ko kuma mu karɓi rayuwarka. Bayan mun karɓi rayuwarka, daga baya kuma addininka zai zo ya rinjaye, mabiyanka za su zo su zama su ne sama da su. Kuma Allah ya taimaki annabinsa, hakan aka yi. Allah ya taimake shi, ya ɗora shi akan maƙiyansa. Daga baya kuma ya ci gaba da taimakawa sahabbansa, ya ci gaba da ɗora su akan maƙiyansu. Allah ya taimake mu. Wato waɗannan, wato annabawa ko manzanni da muka aiko sun daure kuma ba su kai ka matsayi ba. Waɗannan mursalai sun daure kuma ba su kai ka matsayi ba. To kai ya fi dacewa ka daure ya Rasulallah. Kai ma ka yi haƙuri, ka jure da abin da duk suke yi maka na isgilanci, kar ya dame ka. Wa ma kana li rasuli, baya kamata ga wani annabi An ya ati ko? An ya atiya bi ayati, a ce ya zo da wata aya, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wai suka ce, ka ce mana kai annabi ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ka, kuma sai ka zo mana haka kawai zikau. Ai sauran annabawa an ce suna zuwa da ayoyi. Annabi Musa ba har sanda yake jefarwa ta zama maciji ba, ya sa hannunsa a hamata ya fitar kawai kaga haske ba? Sannan Annabi Salihu ya zo ya sa dutse ya haifi taguwa, raƙuma har da yatta. Sannan kuma annabi wane ga irin mujizar da aka gaya mana yana, to kai meye aya? Ya ce me kuke so? Ya ce wata muke so ya tsage ya zo ya tabbatar da mana da annabcinka. Ce to shi kenan. Ya gaya wa Allah, watan kuma ya zo ya tsage.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Amma ba kar ka ɗauka wai in sun ga hakan din za su yi imani. Allah ya ce wa in yarau ayatan yu'ridu fa yaqulu sihrun mustamir. Ko sun ga ayar za su kauda kai su ce sihiri ne mai dorewa. Lokacin da aka zo ya ce musu to shikenan, mu taru a gindin harami Ka'aba lokacin da kuke buƙata. Sanda wata ya zo tsakiyan Badar ɗinsa garau, ya yi rawun daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda ga Allah a Ka'aba, ya gaya wa Allah matsala, ya ce to shi kenan, ba damuwa, za a tsaga musu wata. Haka watan ya tsage ya taho, Allah ya ƙanƙanta shi kamar yadda wasu suka kawo a kissa. Ya sauko, ɗaya tsagin ya shiga ta nan ya fita ta nan, ɗaya tsagin ya fita ta nan ya shiga ta nan ya fita ta nan, ya koma sama ya haɗe. Suka ce wai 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 wai, Muhammadu, tsafin ba a kanmu ya tsaya ba har sama, lallai ka cika matsafi.
Inna lillahi wa inna
Ya ce musu wani tsafi? Ya ce kai, ya ce to ya za a yi mu tabbatar da ba tsafi ba ne, wata ya sauko ya tsage? Wannan tsafin naka Muhammadu har sama. Ka ji ba, maimakon su yi imani suka ce to amma ba za mu yadda da wannan ba a matsayin aya, sai in matafiyanmu sun dawo wanda suka tafi fatauci Sham. In sun dawo mu tambaye su mu ce kun ga ai wata dai ɗaya ne ko? Ka ce eh. To in a nan kaɗai ya tsage, sihiri kai wa idon mu, rufa ido ne. Amma in suka dawo suka ce mana sun gani su ma a can ya tsage, to shi kenan mun yadda. Shine suka dawo. Suna dawowa, ka san idan mutum ya ga abun mamaki a wani wuri, Allah Allah yake yi ya zo gun wani abokinsa ko masoyinsa ya ba da labari. Daga zuwa aka tarbe su, aka ce kai sannunku da zuwa, ana sauke kaya daga raƙumma aka zauna, suka ce kai, laƙad ra'ayna ajaban.
Allah.
Kai, mun ga abun mamaki. Ranar da wata ya zama Badar, ra'ainahu qad inshaqqa nisfaini, mun gan shi ya tsage kashi biyu ta gefen haraminmu, muka ga yana tayowa ƙasa, yana kaza, yana suka ba da labari kamar yadda wa'annan suka gani. Suka ce eh, kuma kun gani, laqad saharakum Muhammad qad sahara uyunakum kama sahara uyunana.
Inna lillahi.
Kuma a can ɗin sihirin Muhammadu ya iso idonku kamar yadda ya mana sihiri a nan. Ai Muhammadu ne ya yi tsafi nan, kuma tsafin ya iso ku. Kai lalle rufa idon nan nashi da ƙarfi yake a can. Waɗannan duk mabiya kaga hesa yadda kawai tsafi yayi, tsafi yayi. To shine Allah ya ce la in yaqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. To wannan duk yanda ka kai ga ƙoƙarinka ba za ka yi wa maƙiyin gaskiya gwaninta ba.
Insha Allah.
Sai ya samu yanda zai ya ce maka ba daidai ba ne. Suka ce sai ya ba su aya, ya ce aya ya wuce ƙur'ani. Suka ce sam, su aya suke so. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce musu wa ma kana li rasuli, bai kasancewa ga wani annabi, An yi atiya bi ayatin, ya kawo wata aya, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Ai Annabi Isa da yake warkar da makafi cewa yake bi iznillahi. Da yake warkar da kutare da guragu, ai duk bi iznillahi ne. To ni Allah ya turo ni ne in karantar da ku, in nusar da ku, in hana ku shirka, in ɗora ku akan tauhidi. Wannan shine manyan ayoyi da Allah ya bani, ayoyin Alkur'ani. Suka ce su ba su yadda ba. Ai walam yakun liwahidin minar rusuli, baya kasancewa ga ɗaya daga cikin manzanni, an yi atiya qaumahu, ya zo wa mutanensa, bi khariqin lil adati, da wani abu da ya saba wa al'ada, illa an ya'zana Allahu lahu, sai in Allah ne ya masa izini, fi zalika, a cikin wannan abu. Fa yadulla zalika ala sidqihi, yakan kawo wannan mu'jiza ne don ya tabbatar da gaskiyarsa, fi ma ja'ahum bihi, cikin abun da ya zo musu da shi. Lokacin da aka zo wa Fir'auna da jama'arsa sanda mai zama maciji, don me aka kawo ta? Don ya zama alama, aya wanda za ta tabbatar da gaskiyar al'amarin manzancinsa ko? Amma sun yadda? Suka ce to yau kuma Annabi Musa, yau kuma Musa da tsafi ka zo? Shi yasa dama ka butulce mana, ka kashe mana mutum, ka gudu ka tafi. Wato yanzu ka je ka koyi tsafi, shi yasa ka dawo ka kashe sauran ko? To kana tsammanin yanzu akwai tsafin da za ka kawo wa Masar har ka nuna wa Masar tsafi? To bari, ba za mu iya kashe ka, amma ba za mu kashe ka ba sai mun ƙure tsafinka. To shine aka ce masa ya faɗi lokacin da yake so za a haɗu a yi ƙure. Shine ce to a haɗu ran Idi. Shine aka fi haɗuwa, 'yan ƙauye duk za su shigo gari a zo a taru. Idi ba, in aka ce idi ba wai irin wanda kake yi da Allahu Akbar da sallah da ƙira'a ba. Irin idin kowane kafirai suna da idinsu. Abinda ake ce masa idi, bikin duk shekara. To sai suka ce a ran, sai Annabi ya ce to mu haɗu a wannan rana. Haka aka haɗu duhan, da hantsi. Duk mushrikai suka zo, matsafa aka gayyato su, kowa ya zo ya gwada tsafinsa, aka baje kolin tsafi. Ƙarshe sandar Annabi Musa ta bi ta haɗiye tsafinsu, ya koma ya riƙe ta, kuma ba a ga inda abubuwan suke ba. Kututturen da ka yadda ya zama giwa, babu shi. Igiyar da ka jefar ta zama maciji, babu ita. Wani ɗan zobe da ka wurgar ya zama bakar kunama, babu. Duk an hahaɗiye su, sannan kuma babu su, ga kuma sandarsa ta dawo a hannunsa. Aka ƙure Fir'auna. Da aka ƙure shi ya ce lallai ko Musa sai na kashe ku da kai da mabiyanka. Don matsafan ma imani suka yi. Da suka ga haka suka ce to wannan ba tsafi yake ba, wallahi ba matsafi ba ne, manzon Allah ne, wannan mu'jiza ne. In ba mu'jiza ba, ba wanda zai cinye mana tsafin nan namu. Don a yankin nan ba matsafin da ya fi mu, don sai da aka tace. Kowane yanki sai an zaɓa. In aka zaɓa kuma a tara su, su ma a zaɓa. Aka hudda gwanayen su kaɗai aka zo da su, su kuma aka zo aka ƙure su gaba ɗaya. Suka ce amanna bi rabbi Musa. Eh, amanna bi rabbil alamina, rabbi Musa wa Haruna. To bayan da aka yi haka suka dawo, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai na kakkashe ku gaba ɗaya, kuma su matsafan nan zan yanke kafafunsu da hannayensu a saɓani. In na yanke kafar dama, in yanke hannun hagu. Kowa sai na masa tarnaki. Imani ya riga ya ratsa su. Matsafa ne, take sun musulunta. Suka ce faqadi ma anta qadin. In ka ga mumini yana tsoro fa, to ba mai imanin ba ne sosai. Allah na gaya maka malam Musa. Mumini in imanin ya zauna baya tsoro, amma komi ya zo he ya razana ka. Farfaganda arne ɗaya he ya razana gari. To yaushe za a yi abun kirki? Take maka duba Fir'auna, shi yake mulki, har ma saboda mulki ya ce shi Allah ne. Kuma wa'annan ɗaya a ƙarƙashin mulkinsa suke. Suka ce sun yi imani da Allah, sun yarda da Ubangijin Musa da Haruna, sun bi Annabi Musa, sun bi Haruna a matsayin manzanni. Fir'auna ya ce to sai na kakkashe ku. Bayan na yanyanke muku ƙafafu da hannaye, in tsire ku akan kututturen dabinai, sannan kowa ya kalle ku.
Suka ce faqadi ma anta qadi. Shine iya abin da zaka yi? Eh, to ka je kai duk abin da zaka yi. Fir'auna ba suke gaya wa haka. Faqdi ma anta qadin, duk abin da kaga zaka yi kai. Inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya.
Allahu Akbar.
Hukuncin ka Fir'auna bai wuce hukuncin duniya ba. To yanzu duk inda azzalimi ya kai da zaluncinsa, in ya kashe ka fa dole ya yadda gawar.
Wallahi.
Ko ku bayan ka mutu ma zai yi ta yi caccakaka.
Ina ya ƙare.
Daga ya mutu ya ce ku bashi, ɗan iska ya mutu. Ku je abun ne, ba an gama ba?
An gama.
To ranan da Allah zai maka naka, kai kuma Fir'auna ba za ka mutu ba. Amma kai ka yi naka, iya hukuncinka a wannan duniyar ne. Faqadi ma anta qadi, inna ma taqdi hazihi alhayatid dunya. Suka ce mu abunda muke fata kawai yanzu ba afuwarka muke so ba, ba rangwamenka muke so ba, so muke Allah ya afe mana tsafin da muka yi da. Ya yarda da kuma musuluncinmu da muka karɓa yanzu. Mu shine buƙatar mu, ba wai zaka mana kaza zaka ba ma roƙonka afuwa sam, kai duk abin da zaka yi.
Allahu Akbar.
Imani ya riga ya ratsa. To idan mumini ne mutum, to wai barazana ƴar kankanuwa ba ta sa shi ya bar addini. Sai dai in dama imanin na ojoro ne. Amma imani na tabbas, wallahi yar ƙaramar barazana ba za ta sa ka ja baya ba. Allah ka taimake mu. Sai Allah ya ce fa'iza jaa amrullahi, to idan al'amarin Allah ya zo, ka san azaba kenan fa. Lokacin da Allah ya turo masu azabtarwa su zo su azabtar, shine wa huwa azabahu wa nakaluhul muhitu bil mukaththibina. Shine azabarsa da nakal ɗinsa da yake aikatawa akan dukkan masu ƙaryata saƙon da ya turo. Tun mutumin da ɗabi'arsa ƙaryata Alƙur'ani, ɗabi'arsa ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'arsa ƙaryata malamai masu karanta ayoyin Allah suna fassarawa, masu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna karantawa, to lalle idan wannan al'amarin ya zo, udiya bil haqqi, hukunci za a yi na gaskiya. Fayanjil mu'minina, masu imanin sai Allah ya tseratar da su, wa yuhlikal kafirina, sai a halakar da masu kafurci. Idan aka tseratar da su sai a halakar da arna. Allah ka kare mu. Kun san shi rayuwa, lokacin da mutum yake raye gani yake yi kamar nan ne kawai, baya tuna akwai wata rayuwa ta gaba. Sai ya yi ta kiwon wannan rayuwar, yana ta mata tanadi, yana ta mata tanadi. To mara basira annan mai tanadin rayuwar duniya kaɗai, wataƙila lokacin da ka fara tona foundation ɗin wata rayuwar, a rannan za ka mutu baka sani ba. Amma ka yi wa rayuwar lahira tanadi. Ita waccan rayuwar in ka je, ita ba ta ƙarewa. In kuma kai sake ba kai tanadin lahira ba, to a can kuma in ka faɗa azaba, ita kuma ba ta ƙarewa. Shi yasa masu wayo ko da yaushe za ka ga suna fifita lahira akan duniya. Marar wayo kuma za ka ga duniya kawai ya sa a gaba. Wayewar duniya yake nema, baya nemar wayewar lahira. Fa iza jaa amrullahi, lokacin da al'amarin Allah ya zo na azabtarwa, sai a azabtar da su kuma dole su yadda da azabar ko sun ƙi ko sun so. Wa kasira hunalikal mubtiluna, maɓarnata a nan sai su ga asara ƙarara. Ka rayu kana taɓarna a duniya, ba ka gyara, ba ka son masu gyara, ba ka halartar inda ake gyara. To ranar da mutuwa ta zo, daga nan za ka fara gane ka yi asara. Kafin gari ya waye ka ƙagara, za ka tafi nema. Kai ne ba za ka dawo ba sai bayan magariba. Kafin gari ya waye ka ƙagara, za ka tafi nema. Cikin dare kuma kana ta bacci.
Ta gaji.
Eh, wani kuma cikin daren zai tafi sabon Allah, zai tafi sata, zai tafi cutarwa, zai da rana kuma wani ya cutar, da daddare ma ya cutar. To ranar da mutum ya bar duniyar kuma shikenan asara ta tabbata gare shi. Wa khasira hunalika, a nan ne kuma fa almubtiluna, mabarnata, khasira, za su ga asarar su karara.
Allah ka kare mu da asara. Sai Allah ya ce:
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Ku duba fa, Allahu Allah ne mai kiranku, mai neman ku dawo ku kaɗaita shi, mai kiranku ku zo ku bi annabin da ya aiko, manzon da ya turo, mai kiranku ku zo ku bi alƙur'anin da ya aiko muku da shi. Shine Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama. Shine Allah da ya sanya muku dabbobi na ni'ima. Litarkabu minha, daga cikin dabbobin ku ɗauki wasu ku maida su abun hawa. Wa minha, daga cikin dabbobin kuma takuluna, ku yanka ku ci. Yanzu idan aka same ka ka kama wani ɗan adam kana yankawa, ko hukuma bata zo ba za a barka? Eh, mu ganka dai kana yanka mutum, ba ma ba mu san mutumin ba ma, za mu barka mu ce sai hukuma ta zo? To amma don mantar da kana yanka rago ba?
Wace muna son gama ina so.
Eh, ba Allah ya yadda ku yanka shi ma rago farai gare shi, kuma yana da dangi, yana da uwa, yana da uba, kuma yana da mata. Amma ya ka kama shi ka yanka kuma har a baka lada lahiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga Allah ne wannan. Yanzu idan muka same ka ka kama mutum ka sa masa ragama, ka hau kan doron kafaɗunsa ka zauna, kana riƙe da bulala kana dukan shi, ko hukuma bata zo ba za mu barka? Ko ɗanka ne ba za a bari ba. To amma sai ka kama doki ka sa masa ƙarfe a baki, ka yi shimfiɗa, ka hau ka riƙe bulala da ƙaimi kana tsaburarsa. Allah ne ya yarda. Raƙumi sai ka durƙusar da shi ya durƙusa, sai don in yana tsaye ba za ka iya lodi ba. Da kansa zai durƙusa, ku yi talabtu, ku yi talabtu, kuma ku ce tashi, kuma ya tashi. Kuma idan da za a ƙyale ku da raƙumi a cire masa wannan wato amincewan da Allah ya sa masa, a cire a maida shi kawai hatsabibi, ku 10 ba za ku iya kama shi ba. Ku 10 idan ya yi bububububu ɗin nan ya yi kanku, ina tsammanin don ƙaramar katanga duk tsallake ta za ku. To amma sai kaga yaro yana jan raƙumin yana bin sa. Don haka wannan ayar za mu jinkirta ta saboda ƙarin bayanin ta sai in Allah ya kai mu gobe. Muna fatan daidai Allah ya ba mu ladan shi. Za mu amsa wannan tambayar sai mu yi addu'a. Ka kasa karanta ta? Waye zai karanta mana? Ai wannan sai mu aje ta, to na karanta sai mu fassara. Ko? To Allah ya taimake mu. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah musamman ma a cikin watan Ramadan. Mu kiyaye mu riƙa tsallake abubuwa da yawa wanda da ba ma tsallake su, to yanzu mu daure mu tsallake su don ya zama darasi. Bayan watan Ramadana ya wuce ma kaga mun koyi karatu, sai mu ci gaba da tsallakewa. Domin ya kamata watan Ramadana ya koya mana darussa, ya koya mana yawan koyon yawan sallah. Saboda asham ɗin nan ana koya maka yawan ƙiyamun laili, ko ya wuce ma ka ci gaba da yi. Sadakoki da ake ta yi ya kamata a ce ko bayan watan azumi ma a yi ta yi, kar a ce da mu da sadaka kuma sai Ramadana ya dawo. A mu koya wannan yanzu koyo ne, ya karantar da mu taimako na juna, sadaka, da kuma yawan sallah cikin dare, da yawan karatun Alkur'ani. Shi yasa su ahli sunna ko da yaushe cikin karatu suke. Kun ga dai yanzu mu don watan Ramadana ya wuce ma ba daina tafsiri za mu yi ba. Muna da ranar Ladi da ranar Litinin da muke yin tafsirin Alkur'ani, Alhamis kai ko? Sannan kuma ga littattafai muna ci gaba da karantawa. Amma wanda ba sunna yake ba, shi daga Ramadana ya wuce shi ba za ka sake ganin shi cikin taro ana zaune ana shauraro ba. Ya gama, ai watan ya wuce. To yaushe aka ce lokacin nan ba na Ƙur'ani ba ne?
Babu.
Yaushe aka ce lokacin nan ba na neman ilimi ba ne? So ake ka san me kake a addini.
Ba ka yi karatu ba, ba ka iya komi ba, sai ka koma gefe kai ta zagin wanda suka yi karatu. Shi mai faɗin nan sai ya gani a littafi ya faɗa, kai kuma kawai wani ka ji ya faɗi sai ka zo ka ɗorar, sai kai ta zagin malaman sunna. Wallahi wani in ya je lahira zai ga taru na bala'i. Don mutumin kirki in ka kuskura ka cutar da shi, to Allah ne ba kake jayayya da shi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kamar kana shirin faɗa da Allah ne. Mutumin da ya zo yana cewa ku daina, Allah ya hana, ku yi, Allah ne ya ce, kai kuma kace da shi za ka yi faɗa, kamar kana yi da Allah ne. Allah ya taimake mu. Don haka yan uwa musulmi, mu kiyaye, mu ɗau darasi a cikin watan Ramadana. Sannan mu rinka taimaka wa junanmu da addu'o'i. Akwai waɗanda suke cikin matsala, yan uwa. Waɗansu magidantan kasuwancinsu ya durƙushe, sana'o'insu sun durƙushe, ba sa samun abubuwan more rayuwa kamar yadda kai kake samu. To kar ka manta ka ci gaba da yin addu'a, kana sa 'yan uwa musulmi a irin wannan addu'o'i. Lokacin da duk muka tashi, akwai 'ya'yan wayansu 'yan uwanmu wanda sun rikice musu, ba sa yi musu biyayya, ba sa yi wa Allah biyayya, ba sa karatu, ba sa son addini, sun zama 'yan iska sai shaye-shaye. To sai mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya dawo da tunaninsu akan addinin musulunci, ya dawo da biyayyarsu ga iyayensu. Wannan mu ci gaba da yin wannan addu'o'i. Akwai iyaye da ba su da basira, wanda ba sa shiryar da 'ya'yansu akan abun kirki, sai dai akan abun duniya kawai. In ka ji yana yabon ɗansa, to mai kawowa ne. In ka ji tana yabon 'yarta, to mai ƙoƙarin kawowa ce. Amma ba wai don ta haddace izu kaza ba, ba don ta haddace arba'una hadisan ba. To yanzu ba ku gani ba, mutane ba su damu ba, ga 'ya'ya nan barkatai kaca-kaca, ga islamiyoyi an buɗe, amma in ka shiga kasuwa masu talla sun fi masu shiga islamiyya yawa.
Wallahi sosai.
Eh? Kuma mu muna da matsala wallahi. Yanzu makwabtanmu waɗanda ba musulmi ba, ku duba yadda suke ɗaukan nauyin ilimin 'ya'yansu ba. Ilimin da ma ba ilimi ba ne wanda za ka je lahira ya amfane ka, amma sun dage. A yi noman gyaɗa, a yi na riɗi, a yi na mai, a haɗa kuɗin da ƙyar a biya yaro ya yi karatu. Mu kuma ba li ba la, ba addini ba duniya, ma'ana ba ilimin boko ba na Arabiya. Sai kaga 'ya'yan musulmai 15, da ƙyar za ka samu masu ilimin addini da na boko guda tara a ciki.
Nawa?
A cikin 15.
Wannan kamala ai.
Eh?
Ai an yi sa'a.
Ya kamata a ce duk inda aka samu gurguzun matasa guda 10, a samu mahaddata guda bakwai a ciki.
Insha Allah.
Mahaddata Alkur'ani, wanda in ka masa larabci zai baka amsa, a samu takwas a ciki. To amma yanzu in ka samu matasa guda 10, ka ce min aina ji'itum? Sai ce eh?
Zagin mu kake?
Eh, min aina ji'itum? Eh? Wallahi bai sani ba. Eh? From where?
Yawwa.
Eh, oh, bani da waya wallahi. Eh, bani da, wallahi bani da waya. Eh, wai bai da waya. Wallahi. Ko kuma ce a tana gurin caji.
Wawa.
Wallahi da yawa wani za ka ga ya haɗa, ya yi aski, wai kamar waye, kaya kuma irin na mutan Amerika, wando irin na mutan Amerika, takalma irin nasu, tafiyar ma ya canja, ya bar Najeriya, yana tafiyar Amerikawa, amma in kamar turanci babu, bai iya komi ba. To wannan wayewa ba lahira ba duniya, aikin banza.
Wallahi malam.
Eh? Sai kaga mutum yana tayanga, yana tayanga, ba ka yi ilimin komi ba, ba ka da ilimin duniya, ba ka da ilimin lahira. Ai wannan abun kunya ne a gun saurayi. Ba wai kaya haɗaɗɗu shine saurayi ba, a taɓa ka a ji ka zanzan.
Insha Allah.
In ka shiga taron musulmai a ji kana keta ayoyin Alkur'ani. In ka shiga taron arna a ji kana yaren gemage.
Eh?
Yes, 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 yes ba.
Allah ya saka da alheri.
Sosai kuwa.
Wallahi malam.
Haka ne shine ka burge wallahi. Mu kar ma ka haɗu a riga, kar ma ka haɗu a aski, in dai za ka iya yarurrukan nan a jika a cikin musulmai ka iya larabci, ga ƙira'a Alƙur'ani. In ka shiga wajen hagu ɗin ma a ji ka iya turanci.
Wallahi tallahi.
To lalle wannan haɗaɗɗe ne kenan. Amma haɗaɗɗen gaye ba Hausa ba Larabci, Hausar ma wallahi ba su iya ba. Eh, ban gansa ba wallahi, can na fito filin wane. Eh, na duba ban kallar ba. Hausar baka iya ba balle Larabci, Turancin bai iya ba.
Ya iya, okay.
Eh, sai dai kawai ya gani a fim irin wannan kayan, shi ma ya sa irinsu.